Na'am, akramakallah, ka gabatar mana da kanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Khalifa Sheikh Muhammad Nura Adamu Gashuwa, khalifan marigayi Sheikh Goni Aisami Sharif Gashuwa.
Na'am. Kusan shekaru 5 kenan da rasuwan Sheikh Goni Aisami a wannan gari na Gashuwa. Shin wani hali ake ciki game da shari'a sai da ta kaya da ma halin da ake ciki, musamman iyalai da sauransu?
To alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan shahadar malam a ranar 19 ga watan August na shekara ta 2021, abubuwan da suka faru sun faru, kuma cikin ƙaddarawar Allah waɗanda aka kama da laifin kisan shi kotu ta same su da laifi. Ɗaya daga ciki ya amsa shi ne ya kashe malam dalilin ya ƙwace masa mota. Ɗaya kuma kotu ta same shi da laifin taimakawa a yi sata. To don haka shi wanda aka samu da laifin kisa kotu ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya, shi kuma ɗaya an yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 10 a babbar kotun jiha da take garin Potiskum. Bayan dai zartar da, ko kuma in ce yanke wannan hukunci, zuwa yanzu ba a zartar da shi wanda za a yi masa hukuncin kisa ɗin ba, har yanzu yana nan. Domin shi wancan shekara 10 ce zai yi, amma wannan ɗin dai muna nan muna jira, ba a yanke masa hukunci ba ko ba a zartar ba zuwa yanzu. Wannan abin da kullum muke ta kiraye-kiraye a kai kenan, kuma muke gaya wa gwamnati cewan dai da mu almajiran malam da kuma iyalansa muna dai sauraron mu ga cewan an zartar da wannan hukuncin. Wannan abin da ya shafi ɓangaren shari'arsa ga abin da ake kai a taƙaice.
Ku iyalan malam, kuna ganin har yanzu kuna neman adalci kenan daga gwamnatin tarayya wajen wannan hukunci?
Har yanzu muna neman gwamnati ta yi mana adalci a zartar da wannan hukuncin. Irin wannan mutumin da ya yi wa malam kisan gilla, in irin su 100 ka tara ka kashe, ba wai an biya mu ba ne ba, kuma ba wai zuciyarmu ta huce ba ne, amma dai za mu ɗan ji sauƙin mu ga cewa shi ma abin da ya an yi masa. Don haka muke kira ga gwamnati tun daga ta jiha zuwa ta tarayya, mu almajiran malam da iyalansa har yanzu fa muna bibiyan mu ga cewa an zartar da wannan hukunci ɗin, domin wannan ɗin shine zai ɗan wato rage mana wani raɗaɗi na ciwon mutuwarsa. Da haka ko da yaushe muke kira, duk kuma wani wanda muka samu gaɓa a gare shi a gwamnatance muna shigar da wannan magana ɗin. Ko shi mai girma gwamna mun sha aika masa saƙo cewan a yi ƙoƙarin a zartar da wannan hukunci. Wannan ita ce matsayar iyalan malam da kuma mu almajiran malam, musamman ni khalifansa.
Bayan rasuwar malam ya bar makaranta da wacce take gabatar da hidima ta karantar da al'umma. Shin a halin yanzu ya wani hali take ciki?
Makarantar malam, alhamdulillahi, ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Malam ya karantar da al'umma tsawon shekaru kace kamar 35 a rayuwarsa ko sama da haka, ba shi da aiki sai karantar da al'umma. To malam yana da makaranta ta farko, ita ce makarantar shi a zauren gidansa, wanda yake karantar da al'umma babu dare babu rana, wanda ni ina daga cikin almajiran da suka tsuguna a gabansa suka yi karatu. To wannan makaranta bata dakata ba a cikin zauren malam har rasuwarsa. To a daidai lokacin kuma da ake zamanantar da al'amura, malam yana da makaranta wacce ake kiranta Nurul Islam, wacce za mu ce kamar an ɗan samu ɓangarori guda biyu na Nurul Islam ɗin, to amma shi tashi ana kiranta Sheikh Goni Aisami Nurul Islam. To wannan makaranta alhamdulillahi bayan rasuwar malam ta ci gaba da karantar da al'umma, musamman ni da nake kan kujerarsa ta khalifanci. Mun ci gaba da karantarwa gwargwadon ikonmu. Tafsirin azumi bai taɓa tsayawa ba, kuma sai abin da za mu ce in bai ragu, in bai ƙaru ba to bai ragu ba. Sannan muna karantar da al'umma abin da ya shafi littattafai a masallaci, sannan a ɗaiɗaiku a ƙofar gida muna karantar da al'umma. Abin da ya shafi karantarwa, ba mu samu wata matsala ba tun bayan rasuwar malam, sai ɗan abin da ba ka rasa ba wanda yake na al'umma. Dole idan ana tare za a dinga samun waɗansu matsaloli a nan da can, wanda kuma hakan ba za su hana a ci gaba da gudanar da karatun ba, domin abin da malam ya assasa makarantarsa a kai shine karantarwa. Malam bai assasa makaranta akan wata hayaniya ba, bai assasa makaranta akan wani wasu muƙamai ba, duk bai assasa makarantar shi akan wannan ba. Da haka abin da muka sani a makarantar malam, babu ƙungiyanci a cikinta, babu ɓangaranci a cikinta. Abin da muka tashi muka sani a gun malam shine karantarwa. To abin da ya shafi makaranta, gaskiya ba mu samu wani tasgaro a ciki ba, komai yana tafiya alhamdulillah.
Na'am, za a iya cewa shekaru 5 kenan da rasa malam. Har ya raɗaɗin yake har yanzu a zuciyoyin iyalai? Shin iyalai ma nawa malam ya bari zuwa yanzu, kuma yaya suke ji, ya suke rayuwa?
To shi raɗaɗin mutuwar malam wani abu ne wanda zaka ce ba zai fita a zuciyar mutane ba, musamman iyalansa da kuma almajiransa. Kar ka manta malam ya yi mu'amala ne da al'umma, wato jinsi kamar uku. Jinsin farko shine zaka ce wanda suka haɗa jini da malam. Zaka ce iyayensa, yayyensa, ƙannensa, matansa da 'ya'yansa. Wannan jinsin su daban. Sai kuma jinsin da mu'amala ce ta haɗa su da malam, wato su ne wanda zaka ce abokan shi da aka tashi, ko kuma abokan kasuwancinsa tunda shi bai zauna ba yana kasuwa da shauransu. Sai jinsi na uku su ne malamansa, almajiransa, abokan karatunsa da kuma muridansa. To waɗannan a jinsin mutanen ba yanda za a yi raɗaɗin mutuwar malam ya bar jikinsu, musamman iyalansa da almajiransa. To wannan raɗaɗin yana nan har abada. Kusan kullum ma idan aka ce maka an zo an zauna akan kujera za a gabatar da karatu musamman na azumi, to wannan raɗaɗin yakan sake tasowa. To don haka wannan raɗaɗin har abada ba zai bar jiki ba, musamman mu almajiransa.
Kuma iyalai nawa ya bari malam?
To malam ya rasu ya bar mata da yara da dama, misali yara a abin nan matan shi guda biyu da yaran shi adadin su yana da dama. Amma abin da nake so in yi alfahari da shi shine tun bayan rasuwar malam har yanzu maganar da nake maka iyalansa suna nan a cikin gidansa. Babu ɗaya wanda za a ce maka wai yau an ɗauke shi an kai gidan riƙo, ko wani an kai shi misali makaranta wani gari. A'a, sai dai in makarantar ya je ya dawo ne. Kuma alhamdulillahi abubuwan da malam yake yi ɗin, Bahaushe ya ce gyara bai yi kamar kashi ba. Ba zai yiwu ka ce za a iya yi wa iyalan malam abin da malam yake ba. To amma alhamdulillahi iyalan malam suna nan a inda suke, kuma suna nan a cikin natsuwarsu da kwanciyar hankali, sai abin da ba a rasa ba. Domin duk inda aka ce maka mai gida baya nan, to ba ka da wani wanda zai iya maye gurbin wannan mai gidan a kowane fanni. Dole akan ɗan samun wasu matsaloli a kai. A ƙarƙashin wannan gaɓar ya kamata in tunatar da al'umma, musamman wato waɗanda suke sun yi mu'amala da malam ta sirru a rayuwa. In aka ce mu'amala ta sirru, mu'amala ce ta addu'a tsakanin malami da kuma ko ɗan kasuwa ko da ma'aikacin gwamnati. Sannan akwai wanda suke mu'amala ce ta kasuwanci da dai shauransu, wanda akwai wanda fuskokinsu a lokacin malam yana nan kusan ba a sati ɗaya face fuskokin waɗannan mutanen sun gifta a cikin gidan malam. Amma wasu tun bayan rasuwar malam ba ma ganin fuskokinsu. Kuma akwai waɗanda muke musu zaton cewar in malam baya nan za su iya yin wani hoɓɓasa a gidan malam, kuma duk sai muka gagara ganin su. To ko ba a gidan malam ba, shi musulmi ya san cewar Allah subhanahu wata'ala da manzonsa wasici suke wa mutane akan kula da marayu. To waɗannan marayun da suke zaune har yanzu a cikin gida, wanda yake jigon su wajen ciyar da su baya nan. To dole fa waɗanda suke ƴan uwan malam, wannan jinsin da na karanta ma ɗin, da ƴan uwa da abokai da almajirai, su ne fa yanzu dole haƙƙin iyalan malam ya rataya a wuyansu wajen ya za a yi su dinga waiwaitar gidan, ya za a dinga waiwaitar gidan, a dinga ci gaba da taimaka musu.
Alhamdulillahi, ba za mu gushe ba mu yaba wa wasu manyan mutane irin abubuwan da suka yi, musamman mai girma gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni. Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi rawar gani sosai sosai akan abin da ya shafi iyalan malam da kuma wasu mutanen da ba wai mun zo mu ambace su ba ne, tunda ba sun yi ne don mu ambace su ba. Allah ya sakanka musu da mafificin alkhairi, an yi. Amma magana ta gaskiya shine iyalan malam fa ya kamata al'umma su sani ba wai bara muke yi don a ba su wani abu ba, amma haƙƙi ne a wuyan mu wa'innan jinsin da na ambata, dole su dinga waiwaitar iyalan malam, su dinga ganin ya suke ciki. Na'am.
Na'am. A ƙarshe za ka iya cewa wannan gidauniya da malam ya bari na makaranta da sauran ayyukan alkhairi, wani kira kake da shi da misali da kamar yadda ka yi yanzu wajen ganin cewa bayan shi bai yanke ba?
To malam, kamar yadda na gaya maka, yana da gidauniya wadda ake kiranta Sheikh Goni Aisami Nurul Islam Foundation. Kuma wannan gidauniyar, alhamdulillahi, tana nan tana gudana, sai matsalolin da ba za mu rasa ba, wato na hanyar yanda za a gudanar da ita ɗin. A misali, in aka ce gidauniya dole akwai shugabanci. Ni ina jagoranta ne na ɓangaren da ya shafi ilimi, tunda ni ne khalifa, abin da ya shafi karatu da karantarwa. To amma yanzu muna da shugaba wanda yake shine na wannan gidauniya ɗin, Malam Adamu Kaku, wanda Allah ya saka masa da alkhairi, da shi da sakataren wannan foundation ɗin, Malam Muhammad Bello, suna ta ƙoƙarin ya za a yi a ga an tsara hanyar da za a ce ba bara muke yi ba wajen riƙe wannan foundation ɗin. Domin ayyukan foundation ɗin, na farko, in azumi ya yi akwai tallafawa marayu, musamman marayun da iyayensu sun yi hidima a makarantar sun bar duniya. Akwai hidima ta wajen taimaka musu, akwai taimakawa 'yan makarantar masu ƙaramin ƙarfi, sannan akwai taimakawa marayun da suke na waje, sannan kuma akwai taimakawa ma ɗaiɗaikun mutane. To wannan foundation ɗin ba ta da wani hanya a yanzu da za ta ce ga hanyar da take samu, to amma kuma akwai hanyar kashewa, to amma hanyar samun babu. In akwai ma zan iya cewa kaɗan ce. To amma alhamdulillahi, shugabanninmu na foundation ɗin sun yi rawar gani wajen tsara ya za a yi. To daga cikin abin da zan yi kira ga su al'umma, musamman waɗanda suka mori rayuwar malam, ko wanda sun mori rayuwar malam, sun mori iliminsa, sun mori lokacinsa. Ya kamata a ce, ko kuma ya zama wajibi ne ma a kansu, a ce sun yi amfani da damarsu a yanzu wajen taimakawa wannan gidauniyar. Shi yasa ɗazu na ce maka shi malam ba ƙungiya yake yi ba, a'a, shi tashi gidauniya ce, ya zai yi ya ga ya taimaki al'umma. To muna ta ƙoƙarin, Allah ya yarda, musamman ni khalifa da kuma shi shugaban foundation, hanyoyin da za mu ga ya za mu yi idan lokacin taimakon ya yi, mun samu hanyoyin da ba tare da mun fita muna ta barace-barace ba, mun samu hanyar da muke taimakawa al'umma insha Allahu. Kuma wannan ɗin yana nan a zuciyarmu, kuma za a yi shi bi iznillahi ta'ala.
A ƙarshe, akwai wani kalma da kake da shi wanda baka faɗa ba?
To kalmar da nake so in yi amfani da ita a nan ita ce, wannan duk maganganun da muka yi, menene, wane mataki ne ya kai yanzu muka zo ma muke ambatar malam, iyalansa, ya za a yi makarantarsa, ya za a yi da sauransu, wane mataki ne? Shine ilimi. Duk makarantar da aka gina ta akan Allah ya ce, manzonsa ya ce, akan fahimtar magabata, wannan ita ce makarantar da ko bayan masu ita ba sa nan, to za a zo a dinga ɗorawa daga inda suka tsaya. Amma idan makaranta ya zamanto hadafinta wani abu ne daban wanda ba ilimi ba, to lallai mu sani babu inda makaranta za ta je ta, kowace irin makaranta ce. To don haka abin da zan yi amfani da shi a nan shine, wato al'umma su mai da hankali wajen ilimi da kuma ilmantarwa, ilimi da ilmantarwa, sannan su mai da hankali wajen taimakon al'umma, suna raye ko ba sa raye. Idan yanzu na ce zan taimaki rayuwarka ina kallon ka, zai iya zama ƙila dan kai na yi ba dan Allah ba. To amma idan na yi abin, in zan yi abin ne dan Allah, ko kana nan ko baka nan zan yi. Wannan shine abu na biyu da nake so in kirawo al'umma akai. Sannan abu na ƙarshe da kuma a taƙaice shine, ya kamata al'umma su fahimci cewar yin abu don Allah shine ake ɗorewa ana yi. Duk abin da kake da wata manufa wacce ba don Allah ba, to mu sani cewa babu inda abin zai je shi, ko yayi nisa sai ya lalace. To don haka duk abin da za mu yi, karantarwa ce, A'a, wani gidauniya ce, mu yi shi don Allah. Mu cire duk wani ƙyashi da hassada da cin dunduniyar juna da walaƙanta juna da cin mutuncin mutane da zage-zage. Wannan ba shine abin da zai kai mu ga nasara ba. Wannan shine abin da zan kira akai. Wassalamu alaikum. A gaba ta ƙarshe, a duniya ta sani cewa ba za mu gushe ba, mu almajiran malam da kuma iyalansa, har abada ba za mu gushe ba muna kira, kiran nan kuma tun daga kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zuwa kan gwamnanmu na jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni, zuwa sanatanmu, zuwa rep ɗinmu, zuwa duk wani mai faɗa a ji. Kullum duk inda muka samu gaba, ina baka tabbaci cewa ko zaɓe mutum ya zo ya nema a wajenmu cewa mu zaɓe shi, to sai mun tuna masa cewa mu fa muna nan muna bibiyan jinin malaminmu, ba a zartar da wannan hukuncin ba. Wannan shine kiranmu. Ba ma buƙatar komai a wajenka. Buƙatar abin da muke yi shine yaya za a yi a je a yanke wa wannan mutumin hukuncin, a zartar da shi. Kawai mu buƙatar mu kenan, kuma har abada ba za mu daina kira ba. Ko mun je mun zauna a gun karatu, ko gaba muka samu irin ta 'yan jaridu za mu yi hira da su, dole sai mun yi wannan magana ɗin. Sa'annan manyan nan muna sake kira zuwa gare ku cewa ku ji tsoron Allah, ku sani alƙawari kuka ɗauka. Kun mana alƙawari cewa in an wato kotu ta same su da laifi, za ku sa hannu wajen tabbatar da wannan hukuncin. To don haka ba mu manta ba, kuma ba za mu manta ba, muna nan muna bibiya ila yawmil qiyamati.